Shi ke makociya ta ce ma ni ban sani ba, ga baki ga hanci.
Wallahi kuwa.
A'a, wannan ai aiki ne na gida aka yi wani nesa ma can. Ballantana makoci. To babu komai. To yanzu abin da za a yi. Ita wannan yarinya ce ko?
Eh, ita ce.
To ke dan dafa mana.
Ki bismillah, ki bismillah ki zaɓa.
Bismillah.
Yawa. Eh. Wai. Me ke gani ana?
Zane na gani malam.
Ai da man zanen zaki gani. Ba abin da zaki iya ganewa sai zanen. To wannan zanen abin da yake cewa wannan yarinya tana da babbar matsala.
To.
Kuma matsalarta ba karama ba ce. Saboda haka abin da za a yi, ni da kaina sai na tashi tsaye.
To.
Don sai an samu likkafani na yi rawani da shi, na yi aikin dare. Ehe, bakin aljani ne ya auri wannan yarinya.
Abin babba ne.
Ba na wasa ba. To wannan shi ne. Kuma wannan abu ba matsala ba ne. Abinda muke so ki yi guda ɗaya shine akwai habu-habu turare za a samu shi da kulɓa kulaɓo.
To kuɗin zan kawo kenan.
A'a, wai da samu tura ki ma nan kasuwar Kurmi akwai wani kanti, idan aka ɗan rubuta miki a rubuce sai ki je sai su baki shi.
Ni ko nawa ne in har buƙata ta za ta biya shi kenan. Tunda ka ga mahaifinta baya na ba dama in fita.
Ba matsala, ba matsala. To aikin kala biyu ne in aka samu wannan turaren. Ita wannan yarinya za a yi mata aiki cikin dare, tsakar dare. Tunda shi mahaifinta baya nan, abin da ya kamata a yi sai a faɗa min lokacin da zan je gidan mata. Sai dai tsoro na ɗai kake kuma ki firgita.
Ni burina kawai ta samu miji kafin mahaifinta ya dawo ya tara an gama komai.
In dai maganar aure ne na wannan yarinya an gama. Ga buƙata ba ta biya ba.
Eh.
To ita ce bata zo gidan nan ta kwana ba. Amma To tana kwana a nan gidan za a cire mata makirai.
ni zan rako ta har hanya. Zan turo ta da kuɗin.
Ehe, duk makarantar
Zuwa ya zama dole. Zama da yarinya haka ba miji ai matsala ne.
Yawwa.
Matsala ne.
A dai mata huɗu ba a ce mata kar ta ji tsoro. Duk abin da ta gani.
Ai ba wani tsoro.
Yawwa.
Buri na mahaifinta ya dawo ya tara an gama komai shi ma zai ji daɗi.
Kuma shi fa aljani shedani ne.
Eh.
Yakan shiga kamar siffar mutum.
Eh.
Yanzu kamar ba ni ba?
Eh.
Ko? To aljani zai iya zama kamar ni ya zo mata.
Tabbas.
Ehe. To shine matsalar da ake Eh.
Kina dai ji ko?
To koda ta ga aljani kamar ni, kar ta damu, aljani ne.
Eh. To shi
Eh, zuwa na yi zance ne da shi zai je ba ta haƙuri.
To shi ke.
Eh, to madalla.
Za ta zo, zan turo ta.
Lafiya, Allah ya tsare.
Mun gode.
Na gode.
Malama Rabi, ga ƙanwarki nan ta zo. Allah a riƙe ta hannu bibbiyu, a riƙe ta amana. Da ke da ita da amana Allah ya bani. To da Allah a taya ni ki riƙe ta, kin ga 'yar uwarki ce. Ni na yi bari na bari tsakaninki da ita. Da Allah kan in ji wani abu. Kin ji ko? Uwar gida ran gida.
Zancen rikewa hannu bibbiyu, kai ya kamata ka riƙe ta da hannu bibbiyu, don ni nauyin ta baya kaina. Kuma da kake zancen in riƙe ta amana, wai ita kanwata ce. Yarinya ka ɗauko min mata mace gode gode da ita, ka zo ka ce kan wata kanwata da haƙori 36 a baki, ki ce "Oh, kana cewa."
Rabi, kar ki haka. Ke fa babba ce. Hmm? Ai in kika yi haka, ba ki min adalci ba. Ban tauye ki da komai a gidan nan ba. Ba abin da ba ni miki. Hmm? Kuma ko a harkar bikin nan ba abin da ban miki ba.
Kiran ka kai ka ji zaka iya. Kai ka ji zaka iya har ka ɗauko ta. Sannan kwanciyar hankali a gidan nan daga yau ka daina samu, tunda dai har ka ɗauko ta ka kawo ta a gidan nan. Baka ga abin da nake maka ba.
Kanwarki ce ma.
To, ni dai mai gida ka kwantar da hankalinka. Insha Allah zan yi amfani da duk nasihohin da ka mun, kuma zan yi ƙoƙari in riƙe ta a matsayin antita hannu biyu. In Allah da za mu zauna lafiya. Allah dai ya ba mu zaman lafiya. Kuma dan Allah a yi haƙuri.
Yawwa.
A ta haƙuri.
Kin ga wannan kalami da ta yi ya yi daɗi. Ke ma ya kamata ki faranta min rai.
Ba wani faranta muku da zai. Kaga idan kun gama kulle kullen ku da munafurce munafurcen ki da ganin idanuwan nan naki.
Uwar gida.
Kaga bakin da zan yi biyayya.
Ki haka. Akwai girman ki.
Ni zan shiga. In kun gama kwa rufe
Hmm?
To, Allah ya
Zafin kishi ne kake da.
Ba komai mai gida.
Dan tsabar munafurci, mai gidanmu ya siyo nama ki cinye ke kadai. To da kika cikin finiki ba, kin ganki fa, kalle ki.
Kai, inna lillahi. Dan adam, dan adam. Ya kamata Anti Rabi ki riƙa jin tsoron Allah mana. Naman nan fa shine wanda aka shigo da shi jiya. Kuma tare da ke aka zauna aka ci naman nan. Hasali ma ke aka bari akan takardar naman nan. Kika zauna kika karasa shi, kuma da kika karasa kika bar takardar nan. Yanzu kin ga takarda sai ki ce wai ya kawo min nama na ci ni kadai.
Eh, kin cinye. Ni ba wani nama da naci.
Habba.
Ba wani nama da naci.
Ya kamata ki riƙa
Yi min shiru da Allah. Yi min shiru. Rainin hankali. Wallahi ki shiga taitayinki, ki shiga hankalinki da ni, ki shiga hankalinki da ni, ƙyale ki nake, kin ji ko?
Salamu alaikum.
Ki shiga.
A'a, a'a. A'a. Me ya faru ne? Hmm? Uwar gida? Me yake faruwa ne a gidan nan?
Ta faɗa maka munafukar, ta faɗa maka, ta faɗa maka.
Me yake faruwa ne?
Wai fa naman da ka kawo jiya fa.
Hmm?
Tare da ita fa aka zauna aka ci naman nan.
Eh.
Amma ta bi takarda a kai wai ka so min nama na ci ni kaɗai.
Yanzu Rabi akan nama kike wannan kike dukan ƴar uwarki a gidan nan. Duk abin da nake miki ba kya gani ne?
An da ke ta. An da ke ta, an da ke ta, kai abin da za ka yi.
Hmm? Duk abin da nake miki a gidan nan ba kya gani?
Ai kai ne babban munafiki.
Eh? A kasuwa ban huta ba, a gida ban huta ba, ina kasuwa gaba na ya rinka faɗuwa. Hmm? Ha ba Rabi, wani irin abu kike yi ne?
Kai ne babban munafikin ai, tunda ka ɗauko ta ka kawo ta.
Eh? Ni?
Ga ta nan kullum sai ci ba jiki ba ƙiba.
Kin ga ni tun da dai abin haka ne, yanzu me yake so a yi?
Duk abin da kaga ya dace, duk abin da kaga ya dace ka yi.
Eh? Me yake so a yi? Hmm?
Duk abin da kaga ya dace na ce, eh.
Da abin da na dace in to ki tattara ina ki ina ki na sake ki a gidan nan. Ba zan iya da ke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zan iya da ke ba.
Aikin banza aikin.
Eh, ki je na ji ba komai, ba zan iya da ke ba.
Haba mai gida.
Ki yi haƙuri.
Wannan irin ɗanyen hukunci haka?
Banni da ita. Banni da ita.
Haba, ya kamata ka riƙa yin haƙuri mana.
Ai duk mutumin da ba zai zauna lafiya a gidan nan ba, to ni ba abin nan, amma ni akan dai ta zo, akan ta taɓa ki, gwara ta tafi gidansu.
To Allah dai ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Ba.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah shine abin godiya. Koma dai yaya ne Allah dai ya yi ikonsa abubuwa ga su sun tabbata. Marka, da ke zan fara. Domin ke ce karama kuma ke ce kika zo yanzu za mu haɗu tare da ke mu zauna a gidan nan, ki ga irin zaman da muke. Tunda baki san wani irin zama muke ba, amma dai ina tabbatar miki da cewar ni da Habiba muna zama zama na soyayya, zama na haƙuri, domin dukkanin rayuwar mu haƙuri ake da ita. A matsayin ki na ƙarama kuma a matsayin ki na amarya, ki riƙe ƙanƙantar ki, ki yi wa Habiba biyayya, domin shi ƙarami sai ya bi babba zai ga amfanin wannan biyayyar. Kuma duk lokacin da ka ce ba za ka bi ba, to kai ma ba wanda zai bi ka. Don haka ina fatan yadda kika shigo gidan nan lafiya, za a samu kyakkyawan haɗin kai da zamantakewa irin wacce kowa a unguwan nan da dangin ki da dangi na dangin ita biyu kowa zai alfahari da mu gaba ɗaya.
Insha Allah zan maka biyayya kamar yadda ka umarce ni da kai da antina.
To alhamdulillah. Habiba, ga Markanan. Allah ya shigo da ita. Ba ni da wani buri da ya wuce a matsayin ki na babba ki ja girman ki. Domin shi babba sai ya ja girmansa ake iya mutunta girman nashi. Daga lokacin da babba ya zubar da girmansa, to babu wani ƙarami da zai iya tattara masa shi. Ko ma dai wani irin zama aka yi a baya dai wannan abu ya wuce. Kuma ga Markanan tun da nake zuwa zance wajen ta ni ban taɓa zuwa na faɗi wani aibinki wanda zai jawo in ta zo ta raina ki ba. Da Allah da Annabi ki riƙe ta a matsayin kanwa, ku zauna lafiya.
Insha Allahu ba za ka same ni da wata matsala ba. Za mu zauna lafiya. Fata na Allah ya ƙara buɗa maka hanyar samu.
To amin summa amin amin. Ina matuƙar godiya da wannan kyakkyawar fahimta da kuka yi. Ina kuma roƙon Allah Ya sa mu daɗe muna zaune cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya sa mu daɗe muna gurgurar juna cikin arziki. Sai mu yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama, tunda dukkanin alfarmarsa muke ci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Akaramakallahu. Akaramakallahu, salamu alaikum.
Kai baki muka yi. Yarinya.
Na'am.
Ke ce da hantsi haka?
Eh.
To, ki haƙuri na ɗan rinsa. Kin san ba faɗa da malam ba, tsakar dare kan tsoro. Kin san mu da daddare ba ma bacci. Muna nan muna ta neman wa mutanen da suka samu aiki muna musu aikinsu. Kin fahimta? Yawwa. To amma ya aka yi ta kika zo da rana?
Ai cewa ta yi, gwara dai in zo da wuri don in koma da wuri.
Eh, ta yi daidai. Zuwanki ya yi daidai. Kuma ke ma kin yi daidai. Kin ji ko? Abin da za a yi, shiga daga cikin ɗaki. Akwai alluna suna nan a jejjere. Akwai na fararen aljanu, akwai irin naku na masu baƙin aljani, akwai masu kala-kala, akwai mai hawainiyar aljani ma, wanda shi rikida yake kowane irin kala ma ya zama don aljanin kowane ne shi sai ya bar jikin mace. Ki je ki duba, idan baki gane allon baki kira ni zan zo. Eh, akwai alluna suna nan. Shiga daga ciki. Akwai alluna. Sai ki ɗauki ɗaya ki wanki wanki. In ko baki gane ban shigo nuna miki. Eh.
Yauwa Marka, don Allah ina son mu haɗa kai ni da ke akan mai gidanmu.
A'a.
Don Allah ina son mu haɗa kai mu gwara kanshi, mu ba shi wahala.
Yayata, wannan wace irin magana kike yi?
Ya haka? To,
Baki san aure ibada ba ne ba? In bai kyautata mijinki ba za ki kyautatawa. Sai kin bar mijinki sannan ki samu aljanna, dan aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafan shi. Amma har ki ringa fitar da irin wannan kalama?
ke dai kar ki damu, wasa nake miki. Wasa nake miki, ba komai. Kawai ina so ne in ji ko me zaki faɗa game da abu. Amma ki haƙuri, wasa nake miki.
To wannan wani irin wasa ne?
Ke dai kar ki damu. Kar ki damu.
To dan Allah kar ki sake min irin haka.
To shi kenan, ba komai. Ba komai, ni bari in je in yi wanke wanke.
A ki barki.
A'a, bari dai in je in yi.
Ina nan zaki wanke wanke?
Salamu alaikum.
Eh, dakata. A ke ce?
Malam, ni ce.
Ya aka yi?
Malam, mijina ne ya sake ni saki uku. Malam, ina son mijina, yana kyautata min. Malam, ka taimaka min.
To da ke kina son mijin naki yana son ki, amma kika zo kika ce a hana shi rawar gaban hantsi shi?
Malam, kishi ya ce ba na so, ka sani. Malam, ka taimaka min.
Wani baƙin aljani nake yaƙi da shi, ya ɗebo makamai na ɗebo makamai. Yanzu na kai shi iya taga ya ɗaya. Ya sa kansa kenan zai fita kika yi sallama. Ki yi haƙuri ki je kya dawo kar aljanin nan ya dawo.
Malam, ka taimaka min. Malam, ba abin da zaka iya min yanzu.
Ki yi haƙuri ki je ki dawo. I sauri ki sa min sakata ma saboda na ina ɗauka ai akwai sakata saboda shi aljanin in ya ga ƙofa buɗe in ya fita ta wundan sai ya shigo ta ƙofa. To so nake ina fita ta wundan ni kuma in rufe wundan, dama ƙofar gida a rufe take. A'a. To wannan matsalar ki ce ba ta ba. Ya saki ki ta man ya haƙuri ga nan.
Wai kin binciki yarinyar nan ko kin ga yadda fuskarta take?
To, ni dai kwana biyu na ga kawai dai tana ɗan zazzaɓi na da ci ko irin malaria nan ne na zamani.
Malaria. Baki ma kula da fuskarta ba kenan. Hadiza,
Ni dai ban ga komai ba.
Na'am baba.
me yake damun ki? Hmm?
Tun da dai muka je.
Bashi na tambaye ta.
Gaya min kin ji Hadiza?
Tun da dai muka je.
Bashi na tambaye ta.
Ke, ki fa saurara min fa. Na rantse da Allah ranki zai ɓaci. Hadiza, yi min bayani.
To na ga ka ne mata ne kamar da tsawa.
Tunda kuka je ina?
Tun da muka je wajen Malam Idi.
Waye Malam Idi?
Shi ne ya ce in je in kwana.
Kika je kika kwana?
To me ya faru? Me ya faru?
Ka bi ta a hankali mana.
Kin ga na rantse da Allah ranki zai ɓaci yanzu. Za ki Me yake faruwa ga yamu?
Dan Allah ka bi ta a hankali. Wannan tsawa haka?
Yaushe rabonki da al'ada?
Wata 3.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusuf alaihi mala'ikatu wa ruhu shikenan. Kin cuce ni.
Ya cuce mu.
Kin cuce ni.
Ya cuce mu.
Kin cuce ni.
Ya cuce.
Ai babu zancen ya cuce mu. Ke kika cuce ni.
Kai fa kake takura yarinyar nan ta fito da miji, ta fito da miji, ta fito da miji.
Da na ce da ke ta fito da miji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce da ke ki tura ta ta kwana wani guri? Allah ya isa tsakanina da ke. Da kin bi umarni na da na kafa miki kafin in tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hadiza, wata 3 da banki da jini.
Na'am. Eh baba.
Yanzu kai ka yi haƙuri. Ya riga ya cuce mu, ba yanda za mu yi da shi.
Yi haƙuri ko? Ai dama haƙuri shi ne kan gaba, na haƙura. Amma iya duk abin da zan yi daidai gwargwado na yi, kuma Allah ya gani ban zalunce ki ba. Kuma wannan yarinya na bar miki ita kamar yakki. Ganin ma hakan ne ya sa ban damu ko tunawa da wani abu ba. Ashe na yi kuskure. Na yi kuskure.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Hadiza, shiga ciki.
Shiga ciki kin ji.
Jiki ciki.
Kai kuma mu bi abin nan a hankali, mu bi abin nan a hankali.
Ƙarshen magana. Ki saurara min. Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa tsakanina da ke. Daga ƙarshe na sake ki.
Mallam an yi haka, ai haka.
Ki tafi gida.
Amma ka je can za ka yi bayani.
Ah, Allah gafarta malam. Me ya faru?
To makiri, munafiki, annamimi, mugu azalimi, ai kai idan ma ka mutu bayan ɗauri har da duka.
Na'am Alhaji Allah. Na'am. Ni Allah gafarta malam, bakinka yake furtawa malami irin wannan kalmar.
Ai kai ba malami ba ne.
Kar dai ka zagi malamai.
Kai dai baka cikin su.
Kar kuma ka ɓata malamai.
Waye malamin?
Ni.
Allah ya kiyaye. Wallahi kuskure maka ba ƙarami ba barinka a cikin unguwan nan. Tun da an yi maganinka.
To wallahi Allah, alhajin Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Ka bar ma ka ji tsoron Allah.
A wani ne zan ji tsoron Allah?
Za a tafi da ustaz malami kamar ni.
Gare da kace ustaz.
Ɗabutai.
Gare da kace ustaz ba malami ba ne kai.
Kai.
Shige mu je.
Za ka wuce mu tafi a mintace ko sai na buga ma ankwa.
A'a, bari ka ji, bari ka ji alayyar labai. Ba fa laifi na ba ne.
Ai ni ban so ma muka fito da shi ba an kwabo wallahi.
Ba laifin wannan yarinya ba ne abin da duk ya faru.
Officer, ti sa mana Malam,
Laifinsa ne.
Laifin wa?
muna ganin darajar ka.
Laifinka ne da ka bar yarinya gundume miya irin wannan ba kai mata aure ba.
To idan mun je ka ga
Ah,
Muna ganin darajar ka,
hukuma haka.
Za ka yi bayani a can.
wuce mu tafi.
Ɗabutai, ɗabutai za ku tafi da ni ɗabutu.
Yawwa kuma mas.
Ɗabutu.
Shige mu je kima.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.